Ne lallai babban zance, magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, ƙaro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Duk waɗannan abubuwan da layer 2, layer 3, layer 1 zai yi, to gaba ɗaya yana on, yana shi zai yi shi kaɗai. Ba kowane kamfani ba ne, ko in ce ba kowane project ba ne yake ɗauko layer 0 ya amfani da shi. Wani layer 1 yake ɗauko, wani layer 2, wani layer 3. Duk abin, duk ƙarfin ka dai, duk ko in ce iya kuɗin ka iya shagalin ka.
Ya shagalinka, haka yake.
Yauwa, amma kaga Core DAO layer 0 suka yi amfani da shi.
Haka yake.
Wannan kuma layer 0 yana haɗe da wannan security, decentralized da secure gaba ɗaya yana under layer 0 nan. Blockchain zai zama transaction na shi Core DAO zai zama yana fast sosai, yana sauri sosai. Wannan ma wani nasara ce gaba ɗaya wanda duk wanda yake da wannan Core DAO abin alfahari ne a gare shi cewa ya yi nasara a wannan ma.
Wannan gaskiya ne. To Malam Rayana Hashim, idan muka duba mafi yawancin abubuwan nan da za ka gani zamani ya kawo su da harshen Nasara ake yi. Kuma muna godiya ga Allah da ya sa a Najeriya 'yan arewacin Najeriya mafi yawa kun shiga wannan harkoki da sauransu. To ba kwa gani kamar yadda wa'yansu a duniyansu, a zamaninsu, a gurarensu, a ƙasashensu sukan yi, kamar China in ka tafi yanzu haka, musamman abin da ya shafi Pi ɗin nan, har lecture ake yi ma mutanensu da yarensu domin su gane. To me yasa kuma a nan ba za a ɗauki wannan matakin ba, a kira mutanenmu ko da a masallaci ne, ko da a majalisi ne, ko da a shagunan ne rumfuna, ko da a gurare daban-daban, a ɗan faɗakar da su? Duk da dai na san yawanci ba su yadda ba, saboda mu a nan muna da yawan jayayya da zamani, gaskiyar magana, sai lokacin da aka yi nisa aka bar mu.
Gaskiya haka.
Kamar misali boko da iyayen mu suke ba mu labari, sai yan ba a son ka nema ake tura ka boko da makamantu. Gashi yanzu ga abin da ya kai. To tunda mun san mutanen mu suna da wannan abubuwan, me yasa ba za ku riƙa yi musu lekcoci da Hausa ba? Ma'ana wayansu ababe tunda in suka zama yanzu, kamar yanzu passphrase, zai wuya ka ce zaka ba shi suna da Hausa, amma kana iya ba suna mai ma'ana yadda mutane za su iya ganewa su san muhimmancin wannan abu kafin lokaci ya gure.
Eh to, a bambancin mu tsakaninmu da su waɗancan fararen fata, su mutanensu mafi yawancinsu suna da saurin fahimtar abu. Ba kamar mutanenmu, kamar yadda ka faɗa ne, ka ga boko ma da ƙyar aka karɓe shi. Takin zamani da ƙyar aka karɓe shi a ƙasar nan. So bambancin tsakaninmu da su, su duk abin da suka kira kuma yawanci za ka ga manyan mutane ne su.
Haka ne.
Ba kamar ba ne za ka ga kuma za ka ga matasa kamar mu suna za su fahimci abin da sauri.
Haka.
Su yawanci za ka ga ba kasafai za ka ga ƙananan yara ko matasa a wurin tarukan da suke ba.
Sai dai daga 50 zuwa sama haka.
Sai manya. Yauwa, kamar taron da aka yi kwanaki a kan shi Pi Network a nan Kaduna da aka yi, shi ma kamar seminar ne wanda aka gayyaci su Benjamin, aka gayyaci su Woody Lightyear, duk kaga sun zo kamar an kira su a wannan na Barnawa da aka yi.
Ok, na Barnawa da aka yi ɗin nan.
Kaga manyan mutane suka je wurin sosai don hadda I think hadda wani wanda ya takarar gwamna a Imo State.
Ƙwarai kuwa sosai.
Duk sun zo wurin, manyan mutane sosai, kuma duk an tattauna ne akan shi Pi Network ɗin. So kaga mu a ce mu Hausawa haka mu haɗu mu ce za mu yi wannan, ba wai ba za mu iya ba ne. So muna buƙatan haɗin kai da goyon baya ne.
Abin da na lura da Bahaushe, kalmar nan da aka haɗin kai da goyon baya, tun da yanzu Allah ya taimaka, insha Allah ana tunanin ko February in Allah ya so da 16 za su fara kila tuttura abin da ya kamata a tura.
Insha Allah.
To na sani dan tsakakanin nan kila za a iya gani, don a kare aka ce ana biki a gidanku ya ce ya gani a ƙasa.
Ya gani a ƙasa.
To ba mamaki a lokacin da suka ga zahiri ya faru, to kaga kila za su yi roshin su ce, a Hashim kai dallatu, ashe abin naku da kuke ban ɗauka shirme kuke, da gaske ne. To ina ganin a lokacin da ya kamata ku yi amfani da wannan daman kenan, ko da ɗakin tarurruka ne, Ku shirya a gayyato mutane a karantar da su da yaren da za su gane.
Eh to, haka ne. Wannan lokaci ne kam da kuma dama ce da zai sa a gayyaci mutane sosai. Sai dai duk wanda ake gani yanzu masu ba da gudunmawa, masu research sosai, bai zama dole wajibin a lokacin ka same su ba.
Saboda me?
Saboda yanzu ne opportunity kaga muna fitowa haka ana faɗa
Kana nufin abin ya tabbata za a ji kuɗi?
Za a je mu ɗib, ba wai kuma an je mu ɗib gaba ɗaya ba ne. Yawwa, ba wai an je mu ɗib gaba ɗaya ba ne.
Wato abubuwa sun shigo hannu.
Yawwa.
Za a shiga hidimomi kawai.
To an wahala.
Ok, za a huta ke.
Za a huta wurin shekara 4 zuwa 5 ana abu ɗaya.
Lallata za a sha rawani ke.
Dole za mu je na dan sarautar nan da a ce abu wurin shekara 4, 5 ana ta fama, ana fama, an ji mutane. Kuma kaga muna da group da yawa, dan zai wuya ka ga mutum yana mining din ko da Pi ka tsinci wayan shi babu group sama da 10 ko 20. Kana zaune za ka ga an jefa ka group kaza, ana so kuma ka ba da gudunmawa.
Ba da Gudunmawa.
Wasu za ka ga group ɗin da aka jefa ka kamar sabbi ne. Wasu su kamar shi wanda ya kirkiri group ɗin lokacin ne ilmantar da mutanen shi, so duk abin da bai gane ba zai ce bari ya ɗauko wani ya sa ya bashi admin a group ɗin saboda ya tafiyar, ya taimaka mishi a ilmantar da mutanen shi. Kamar maganan ka ne, kaga Core ɗin nan shine yanzu yake kan gaba, yake kan gaba. Kuma a sanarwar da suka yi lokacin da aka fara wannan migration cewa withdraw kenan, mutane ka tabbata dai ka yi shi cikin lokaci, saboda akwai first batch, akwai second batch. In baka samu ka yi withdraw yanzu ba, so zai kai ka zuwa March, 15 March tukuna za ka samu wannan dama. Idan ko baka samu ka yi wannan ba, su kuma sai lokacin da suka zo suka sa za ka iya samun dama ka yi withdraw.
Na ga sun ce masu baba ta gani ai.
Sai to ka gani ba lokaci.
To kaga an wuce.
Kila ma wannan wanda za kila ma 70% din da za su dinga bamun nan bai zama dole su bamu lokacin da za mu withdraw akan lokaci ba, saboda ana buƙatar scarcity.
Haka ne.
Kuma scarcity yanzu ya tabbata a shi jikin Core DAO akwai mutanen Ana buƙatar ya tabbata Saboda akwai mutanen da an riga an sauke su akan blockchain din, kamar wanda suka yi cheating account, wanda suka yi multi space kenan, kaga yanzu an sauke su akan abin.
Wato ana bukatan ƙarancin shi. Kuma gashi yanzu din ma nuna.
Sannan kuma akwai ƙasashen da an yi sanctioning ɗinsu, ba za su ba su a cikin tafiyan, musamman ma a fannin airdrop ko migrating ɗin nan ma akwai ƙasashen da ba a ba su dama su yi ba.
Ina ganin maganan soke wayan ƙasashe za mu yi shi nan gaba, domin kamar shi ma topic ne mai zaman kanshi da ya kamata al'umma su fahimci cewa wannan abu fa da gaske ne, saboda ana tunanin America ita ne take da hurumi da kuma jagorancin wannan lamari.
Gaskiya ne.
Tunda ai ko ba hukuma ba ce misali, ba ta isa ta ce wata ƙasa ba za ta yi kaza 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 ba. Kuma kaga America ita ce super power na duniya a yanzu.
Sai da bakin gwamnati.
To kaga ita ce muke ganin za ta yi ayyanawa cewa da ƙasa kaza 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 ƙasa kaza.
Haka ne. Misali kaman ta maganan ka ne, magana ce wanda zai sai an zauna mai zaman kanshi.
A yawwa.
Misali Pi Network, kaga sun sauke wasu ƙasashe, musamman kuma ƙasashen da aka sauke ƙasashe ne waɗanda suke sakun saka tsakaninsu da America, su Iran ne, su Rasha, su Crimea, yankin Ukraine haka an sauke su akan abin, ba su a ciki.
Ka gani, yawwa.
Don Iran ma kwanakin baya sun fito suna zanga-zanga, suna roƙo A dawo da su ci gaba da mining, a ba su dama su yi KYC.
a dawo da su.
Ba da mu kuke faɗa ba, da gwamnatin mu ne. So amma kuma da abin da aka ce gwamnati, gwamnati ai mutane ne.
Ai mutane ne.
So ya shafe su.
To kaga anan ma mai hankali ya kamata ya yi tunanin me yasa America ta soke wancan ƙasashe dangane da harkar wannan crypto ɗin, wanda ke kuma ana tunanin Pi ne. Kai da kake cewa Pi ba gaskiya ba ne, to amma ga wata ƙasa kuma ƙasashe an hana su su yi mining.
Kuka suke ma a ba su dama su yi shi.
Ka gani To kuka da suke hawaye, suke kuka, suka fito suka yi zanga-zanga da alluna cewa gwamnati ta ba su dama su yi abin nan. Kai ko ba wanda ya hana ka, amma kai ne ka hana kanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai mu kasan nan sai dai mu ce alhamdulillah Najeriya, kuma za mu gode ma gwamnatinmu ta wannan fannin sosai. Suna ba mu dama, suna ba mu opportunity daban-daban. In kalan wannan harkan ya zo na ilimi, musamman blockchain technology, gwamnati tana ɗaga kafa.
Shi yasa nake cewa Fantamiya, Minista Pantami ya kafa tarihi da nan gaba ko da bayan baransa Allah ya ji kanshi in ya rasu, in kuma mu ne ma dai Allah ya ji kanmu baki ɗaya, sai an tuna shi an mishi addu'a, domin yayi ababe underground wanda yake nan ba za a gane ba sai nan gaba.
Za a gane sosai sosai.
To, saboda yanayin lokaci, me zaka ce ma mutane akan abin da ya shafi e-naira? Domin kaga duk ƙasashe za a yi fara e kaza, e kaza. Najeriya mu e naira ne, America e dollar, wane ne kaza da maka. Me zaka ce ma mutane? Domin yanzu mutane suna ganin kamar abin wasa ne.
To, duk wanda ma ke ɗaukan shi wasa, yanzu lokaci yayi da za ka ɗauke shi zahiri, sabida wannan maganan da ake na canza kuɗi ba komai ake so a ƙarfafa shi ba, a tilasta ma kowa ya yi sai shi wannan e-naira, sabida ana so a mai da ƙasar ne cashless community ko cashless Nigeria kurum. So wannan e-nairan, tunda ana shirye-shirye za a fara biyan ma'aikata albashi da shi, kai ma'aikaci an biya ka albashi da wannan e-naira, kuma gashi an ce abin da ATM zai iya cirewa, tunda da 100,000 muke cirewa ATM, aka ce za ka cire naira 20,000 a rana ko 40,000. To, kana da buƙatar da za ka yi amfani da abin da ya ka kashe miliyan, to baka da dama. Kila wancan ba shi da account, kaga harkar naku ya lalace. In kana da kuɗi a e-nairan nan, ko mai kayan miya, mai sai da koko, mai kosai, QR kurin za ta ajiye QR code a jikin kayan da take tallan shi. In ka zo da shi wallet naka na e-naira, haskawa kurin za ka yi, ko nawa ne, ko miliyan 10 ne a lokacin za ka tura mata, zai tafi. To, ka ga maganan e-nairan nan, kowa kowa yanzu ne yake da dama, tunda maganar gaskiya sabonmu na Najeriya ba shi da ƙarfi kamar na ƙasashen waje. Kaga idan muka ce sabonmu za mu taru a lokaci guda, ko banki ne aka ce maka ga wani issue ya faru, za ka ga network ɗin ya zo ya makale, mutane su ta wahala. So yanzu kafin mutane su zo su yawa akan registration na e-naira, kana da dama yanzu da za ka je ka yi rijista da e-naira, ka ajiye wallet address ɗinka, ka ajiye komai naka, ka ajiye shi intact, saboda duk lokacin da aka ce gashi ya zo an fara amfani, kuɗinka za ka yi converting ɗin shi direct, za ka tura shi cikin e-naira wallet ɗinka. Mai kayan miya ne, mai sai da shaddoji ne, mai atamfofi, duka kowa zai zo ya amfani da wannan e-naira. Shi ma kan yana kan blockchain technology ne. Yanzu aka ce kowa yanzu dole sai ya koma kan shi, za mu iya ɗaukan wata da watanni. Ila kana da buƙatan kuɗi ka yi amfani da shi, za mu iya ɗaukan wata da watanni baka samu dama ka registration na e-naira nan ba, saboda mutane za su yi yawa, kowa zai shiga rijista. Ba kaman saba ba ne wanda ake haka, kaman shi, kaman ko da Pi, idan mutane za su kai biliyan 1 za su hau kan shi yanzu, lafiya kalau za ka ga yana amfani. Amma mu za ka ga abin da yake ɗaure min kai, za ka ga duk abin da aka ce maka a ƙasar nan yake, aka ce gashi yau mutane sun mashi yawa, sai ka ga an samu matsala. Kamar shi Pi Network, akwai wani kafa na wanda suke yada labarai da ake ce ma News BTC. Wannan News BTC labari ta ɗauka tana bayani akan Pi Network da ta sa shi a cikin wannan application din na wannan kafa nata. Ranar sanda site ɗin nan ya yi down Yawan mutane.
saboda mutane.
Kasan babu community kamar na Pi a harkan wannan blockchain technology. So yanzu ne kake da dama da za ka yi rijistan e-naira da wuri, ba shi da wahala. BVN ɗinka ne da kuma sauran abubuwa. Idan ka shiga kai download ɗin shi a Play Store. So yanzu ne kake dama da za ka yi registration tun kan lokaci ya ƙure. In lokaci ya ƙure, za ka wahala kafin ka registration ɗin shi. So
Masha Allah, Malam Rayan, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna ƙara jawo hankalin mutane a wannan tasha namu na Salinga Pi Network da a yi ƙoƙari duk wasu abubuwa da zamani ya kawo, to a daure a yi su. Matuƙar ba ya keta addinin ka ba ne, wanda yake duk abin da muke dama rayuwar mutum addini ne, domin ka je ka haɗu da Allah ka lafiya. Kun ga maganar e-naira ɗin nan is important, saboda musamman ma waɗanda suke ma'aikatan gwamnati. Yau idan gwamnati zo ta ce next salary da za a biya na February, za mu biya ku ne ta e-naira wallet ɗinku, kaga baka da wani hujja da zaka zo ka ce mu ba gaya mana da wuri ba, ai mu gwamnati ta. You don't have that right.
Saboda tuntuni ake magana ka je ka rajista. Kuma da zaran gwamnati ta zo ta ce za ta fara biyan albashi ta e-naira, wallahi to an ga an wuce gurin. Domin ana gaya muku ne cewa nan gaba takardun kuɗin nan za su, wato za mu zauna mu yi program sosai akan yadda kuke tunanin cewa ai banki ba a yi printing ɗin kuɗin da zai ishe ku ba. Akwai dalili. Gwamnatin Najeriya tana da manufa. Issue ɗin kawai shine guda ɗaya: gwamnati ba za ta cire kuɗi ba ta bayar ma wasu kafafen yada labarai su bayar da ilimi ko su faɗakar da mutane, ma'ana enlightenment kenan akan wannan issue ɗin. Amma mu daidai gwargwado abin da muka hararo ko muka binciko ta ƙarƙashin ƙasa, ba mu buƙatar a biya mu, muna buƙatar lada ne daga Allah, ko kuma ku gobe ku ce alhamdulillah, mun gode Allah, za mu zo mu gaya muku. Amma ina tabbatar muku, in ka kalli wannan program ɗin yanzu, ka je Play Store ka yi download ɗin e-naira Speed Wallet ɗinka. Ni wannan shawara muke bayarwa domin ka ainihin ji daɗin rayuwanka an jima, musamman ma ku ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa. Allah shi taimake mu. A madadin Dallatun Faye da ya riƙe mana kyamara, Salisu Umar da na shi na gabata nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV Pi, ana subscribing din channels mu, ana sharing, ana commenting, ana liking. Mun gode.
Network ne, lallai babban zance. Magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne.